Wace ce Bilkisu Shema? Ficacciyar matashiyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, Bilkisu Wada Shema, wacce aka fi sani da Bilkisu Shema ko kuma B Shema, ɗaya daga cikin jarumai mata da suka taka rawar gani a masana'antar Kannywood da kuma tarin masoya. Ku biyo mu don sauraron cikakken tarihinta. Haihuwarta: an haifi jarumar ne Bilkisu Shema a shekarar 1994, 28 ga watan Julai, a Dutsin-Ma cikin jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Karatunta: sannan jarumar ta yi karatunta na matakin firamare ne a Isa Kaita Primary School. Kana ta yi karatunta na matakin secondary school a Isa Kaita Government Pilot Secondary School, duka a cikin garin Katsina. Fara fim: Bilkisu, wadda aka fi sani da Shema, ɗaya daga cikin shahararrun jarumai a cikin masana'antar Kannywood, kamar yadda ta zayyana, ta kasance tana ra'ayin yin fim tun tana 'yar ƙaramar yarinya. Sannan ta fara fim ne a shekarar 2012 tare da taimakon Adamu Hassan Nagudu, mawaƙi kuma jarumi a masana'antar Kannywood. Sannan ta fara ne a wani fim mai suna Ɗan Saurayi, wadda ta fito tare da jarumi Adamu Hassan Nagudu da dai sauransu. Ɗaukakarta: kana jarumar ɗaukakarta ya fara ne tun bayan fitowarta a wani shirin fim mai suna Sallamar So haɗi da Mujadala, wadda ta fito tare da jarumai da dama irin su Ali Nuhu, Umar M Sharif, Abdul M Sharif, Shamsu Dan Iya da sauransu. Jerin fina-finai: Bilkisu Shema ta fito a fina-finai da dama kamar su Sallamar So, Ɗan Saurayi, Tabbataccen Al'amari, Mujadala, Makamashin Mata, Hafiz, Gidan Abinci, Barauniya, Zubaida, Mansur, Dawud, Sagegeduwa, Rana, Wata Makauniya da sauransu. Haɗaka: sannan jarumar ta fito a fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Umar M. Sharif, Abdul M. Sharif, Shamsu Danya, Maryam Yahaya, Hafsat Idris, Z Pretty, Bilkisu Abdullahi, Husaina Mohammed, Adamu Hassan Nagudu, Garzali Miko da sauransu. Kyautar girmamawa: kana jarumar ta karɓi kyautuka da dama tun bayan kasancewarta jaruma a masana'antar da suka haɗa da Most Promising Actress a 2015 City People Movie Award da kuma Best New Actress a shekarar 2015. Ƙarin bayani: sannan kamar yadda ta zayyana, ba komai ba ne ya sa aka ji ta shiru na kwana biyu, kawai ta maida hankali kan wani al'amari nata ne, kuma ta dawo Kannywood bayan cimma shi. Sannan kamar yadda ta zayyana, tun tana makarantar secondary school take rera waƙa irin na bukukuwan makaranta, ta yadda har mutane kowa na zaton mawaƙiya za ta zama, amma cikin ikon Allah ba ta zama mawaƙiya ba, ta tsinci kanta a masana'antar shirya fim na Kannywood. Sannan ta taɓa riƙe ƙwarya leader a makarantar secondary. Kuma ita ma ta fuskanci ƙalubale kamar dai da yawa daga cikin jarumai mata a masana'antar shirya fina-finan Hausa na Kannywood, a cewarta. Sannan abin da ta ce game da mutane musamman Hausawa shine duk wanda suka gani a masana'antar Kannywood da gatanta tun kafin ta zo masana'antar. Sannan ya kamata a riƙa yi musu kyakkyawar zato, duk da ba kowa ba ne na kirki, haka ma ba kowa ba ne ya kasance na banza. Sannan ubangidanta a masana'antar Kannywood shine jarumi Ali Nuhu, kamar yadda ta zayyana. Wannan dai shine cikakken tarihin jarumar, don haka ku taɓa mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, ku yi like. Mun gode. NW Hausa TV ta ku ce.